Ƙara godiya gaba ɗai. To, daga Kukanini, Allah ya saka muku da alkhairi. Yadda kuka zo lafiya, Allah ya komar da ku lafiya. Akwai jama'an da suka ci gaba da aiko da abinci a wannan makaranta. Akwai Umar wanda ake ce mai anguwa, duk shekara suna kawo abinci wannan makaranta. Wannan shekarar ma ba su yi ƙasa a gwiwa ba, sun kawo. Akwai gidan darakta Alhaji Shehu Maradu da sauran bayin Allah da suke taimakawa a ɓoye da bayyane. Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Na? Sai kuma tafsiri da a ci gaba da gudanarwa duk Juma'a ƙarfe 4:30. Muna gudanar da wannan tafsiri na awa 1 a kowane sati, insha Allah tabaraka wa ta'ala, da sauran karance-karance da za mu ci gaba da gudanar da su. Akwai kuma lamban WhatsApp wanda suke bibiyan wannan karatu. Yana da kyau ko da bayan an tashi ne a yi ƙoƙari a sanar da wannan lamba don fatan masu bibiya su ci gaba da samun bibiya. Allah ya sa mu amfana da mu da ku baki ɗaya. Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Allah ka rufe asiri. To, kuma goron sallah an ce Allah ya daren ita ran Lahadi za a yi goron sallah a wannan makaranta. Allah ka nuna mana ƙarfe 4 daidai, insha Allah, ƙarfe 4:30 zuwa abin da ya sauka. Muna roƙo Allah ya nuna mana, Allah shi kai mu lafiya, Allah ka sa a yi lafiya a ƙare lafiya. Sauran jama'a da suka ba da dukkan gudunmawa, Allah ya saka da alkhairi. Za mu ƙara mai da wannan abin magana ga shi alƙali, zai mana addu'a da bakinsa mai albarka, ya yi mana shamila baki ɗaya kamar yadda shi kwamishina ya buƙata. Kuma abin da duk kwamishina ya faɗi a wannan makaranta, yanzu yana daga cikin shugabanni na wannan makaranta, kuma Allah da duk abin da za mu gudanar tare da shi za a gudanar. Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya rufe asiri.